بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم ارزقنا الإخلاص والقبول في القول والعمل. السلام عليكم ورحمة الله. Yau Laraba 25 watan Rajab, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina yau shekaru 1447, wanda ya daidai da 14 watan Januwari 2026 na miladiya. Wannan shine majalisinmu na biyar ko cikin karatunmu na Unwanul Hikam na Al-Hafizul Busti ko Al-Allamatu Al-Busti rahmatullahi alaihi, cikin 505 a birnin Maiduguri a Masjidul Ikhlas muke gabatar da wannan karatun. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sauwaka mana karatu da fahimta, kuma ya sa mu zama masu aiki da abin da muke karatu. Allah madaukin sarki ya rufa mana asiri, ya biya mana bukatunmu na alkhairi, ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu. Kuma yadda muka taru a nan muna tawassuli da karatunmu, Allah ya tara mu cikin firdausi bila sabqi azabin wala hisabin, huwa waliyyu dhalika wal qadir alayhi. Yau za mu tashi a baitin shi na 20 ko man asharan nasa, haka ne ba? To satin da ya gabata muna bayani akan kada mutumin da yake harkan addini ya zura idanun shi akan abubuwan da ya shafi duniya, wato samun duniyan ta hanyar addini. Haka kuma mutumin da yake neman dukiya da sauransu, kada ya rinsa idanu akan gaskiya, ya zura idanunsa akan kawai shi ya samu ko da abin haram ne. To muna cikin ba da labarin Fadl ibn Rabi' tare da Harun Rashid, sai lokaci ya yi halinsa maka gaggauta. To saboda amfanin wannan labarin, wannan kissan, za mu sake ɗauko kissan kuma mu ga me za mu samu a ciki na darasi. Al-Imam zahabi cikin Siyar A'lam an-Nubala a tarjaman Fudail ibn Iyad ne ya kawo. Ya ce Fadl ibn Rabi ya ce hajji Harun Rashid. Harun Rashid sarkin musulmi, khalifa na wancan lokacin, ya yi aikin hajji. Sai ya zo gurin shi cikin dare, ya kwankwasa mai ƙofa qara'an shadidan. Ya ce sai na fito, sai ya ce Amirul mu'minin, ya amirul mu'minin, kai da kanka, law arsalta ilayya la ataituk, kai da ka aika ai zan zo gurinka. Sai ya ce mashi wai hak, kai tonka, qad haka fi nafsi shay'un, ina jin wani kaikayi a cikin zuciyana, akwai abin da ban jin daɗinsa, a taran nauma an aini, har abin nan ya tafiyar da bacci, ban iya yin bacci. Wala yusakkinuhu illa an as'ala rajulan min ahli al-ilmi, kuma babu wadda zai yayyafa min ruwa kan wannan abin da nake ji a cikin zuciyata sai wani malami rabbani cikin malamai. Saboda alkalamu idza kharaja min alqalbi dakhala fil qalbi. Fa abghini rajulan as'aluhu, saboda haka ka nemo mun wani malamin da zan tambaye shi. Sai ya ce ha huwa Sufyan ibn Uyayna. Ya ce to mu je ga Sufyan ibn Uyayna. Sai Fadl ya ce Ha huna Sufyan ibn Uyayna faqala, sai Harun ar-Rashid ya ce mishi imdi bina ilayhi, to mu je gurin shi. Sai suka zo suka ƙwanƙwasa ƙofa. Wane ne wannan? Yace Amirul Mu'minina. Faqala, sai ya ce ya Amiral Mu'minina, shugaba kai da kanka, law arsalta ilayya la ataituk, idan aka aika zan zo gurinka. Sai suka shiga suka yi ɗanyi hira, sai suka fita. Sai Harunun Rashid ya ce ma sana'ata bi, me kaman? Ma aghna anni sahibuka shay'an, wadda ka zo da ni gurin shin nan bai iya yayyafa min ruwa kan wannan zafin da nake ji ba, ban samu gamsasshen bayani ba. Unzur li rajulan as'alu, ya ce nemo min mutumin da zan tambaye shi. Kuma lokacin da za su fita ya ce mishi a alaika dain, gata malam, akwai waɗanda suke bin ka bashi? Ya ce akwai. Sai ya ce wa Fadl iqdi daina, ka biya malam bashin da ake bin shi, saboda in akwai rikici ai karatu ba za ta yi kyau ba. Sai ya ce mishi to ga Abdurrazzaq ibn Hammam. Sai Fadl ya ce to ga muje gurin Abdurrazzaq ibn Hammam. Ya ce muje. Sarki ne yake zuwa gidajen malamai saboda tambaya. Kaga irin sarkin shi ma. Suka zo suka ƙwanƙwasa ƙofa suka yi sallama. Sai ya ce wane ne wannan? Ya ce Amirul Mu'minin. Sai ya ce sarki da kanshi? Ya ce ai da ka aika zan zo. Sai suka shiga suka yi hira, sai suka fita. Shi ma ya ce ma aghna anni sahibuka shay'an. Ya ce wannan ma ban samu abin da nake so ba. Amma shi ma ya ce wa malamin malam a alaika dain, akwai bashi a kanka? Ya ce ka biya mai bashin shi shi ma. Sai suka je gurin Fudail ibn Iyad. Ya ce mashi ga Fudail ibn Iyad. Ya ce to mu je gurin shi. Shi ma suka je suka yi sallama. Fa idza huwa qa'imun yusalli. Da suka shiga ko kuma suka je gidan shi, sai suka tarar da shi yana sallah, yana karatun am hasibal ladina jtarahu as-sayyi'ati an naj'alahum kal ladina amanu wa amilus salihati sawa'an mahyahum wa mamatuhum, yuraddiduha. Shi Fudail ɗin. Ra'aita? Suna kofan gidan ne sai suka je. Ya qara'u yuraddid, kamar yadda ma'aiki sallama wani lokaci yana yin haka. Ai akwai wani lokaci a karatunmu na sifatu salat ba, manzon sallam har cikin sujjada ayan ne yake maimaitawa. Sai suka ƙwanƙwasa ƙofa. Yace man hada? Yace Amirul Mu'minina. Faqala mali wa li Amiril Mu'minina. Yace sarki da kanshi? Eh, to me ya hada ni da, to ina ni ina sarki? Faqultu, sai shi Fadl ya ce subhanallah, alaysa alayka ta'a? To ko babu komai, tunda dai sarki ne ya zo, ai dole ne ka yi biyayya, ba za ka yi biyayya ka buɗe ƙofa ba? A nan ne sai ya ce mishi eh to ai bai kamata kuma mutum ya kaskanta kanshi ba. Sai ya soka ya buɗe musu ƙofa. Da ya buɗe musu ƙofa suka shiga, fasa'ada fa atfa as-siraja. Wannan fatilan da ya kunna yana ibadan shirin, sai ya kashe fatilan. Yana ganin ma ba amfani a kunna fatila. Kaga a nan man menene? Ku yi sauri ku fita ne. Ku yi sauri ku fita. Wajalasa fi nahiyatil baiti, kuma da ya zo din gasu a zaune ko, sai ya gefe can ya zauna shi Fudail. Jana da ya zauna a gefe suna tambaye shi, sai ya fara mai tambaya. Ya fara mishi tambaya, kuma akwai abin da ya zo ya bashi. Sai ya ce mishi inna Umar ibn Abdul Aziz, ya ce mishi ai Umar ibn Abdul Aziz cikin kakanninka, lamma wulliya al-khilafa, a yayin da aka shugabantar da shi, da'a Salim ibn Abdullah. Sai Umar ibn Abdul Aziz ya kira Salim dan Abdullahi, Muhammad ibn Ka'ab wa Raja ibn Hayawa. Sai ya kira waɗannan, faqala inni qad butulitu bi hadha al-amr.
Sai shi Umar ya ce musu, to fa Allah ya jarrabe ni da wannan musiban, fa ashiru alayya, ku bani shawara. Faƙalu lahu, suka ce mishi, in istata'ta an takuna waliyan la sultanan faf'al. Ka zama majibincin al'amuran mutane mai duba me suke buƙata, ba wai ka zama sarki ba. In za ka iya yin haka, suka ce mishi ka zama haka, shawaran da suka bashi. Ha? Look at such advice. Waɗannan da advisors ne, ka ji advice. Sai ya ce mishi, kaga shi Fudail misali ne kawo ba, ya ce mishi shi ya ɗauki abin jarabawa ne, kai kuma ka ɗauki abin ni'ima ce, saboda aka riƙe dukiyanka ba na so, ya ce mishi. Ma sarki fa ya bashi kuɗi, sai bashi wannan labarin, ya ce kai ka ɗauki abin mulki ne na jin daɗi, su waɗancan kuma sun ɗauki abin jarabawa ne, saboda aka riƙe kuɗinka ba na bukatan kuɗin, kawai dai me ya kawo kuɗin. Sai suka yi magana suka gama, ya yi mishi maganganu masu rasa zuciya, rasa zuciya ko ya ji zafi, wato abin ya sa har ya yi hawaye har sau uku. Sannan suka gama, da suka fita ya ce, yawwa, yanzu ka kawo ni inda na samu gamsasshen bayani, abin da nake ji a cikin zuciyata ta tafi. Har a lokacin shi Fadl yake cewa Fudail, kai wannan ai sarki ne, ba za ka yi sauƙi ba. Ya ce, ku ai ku kuka kashe shi, mu kuma ya zo nan mai sauƙi, wannan wa'azin da muke masu zafin shine saukin, ya ce mishi. Ya ce mishi, irfiq bi amiril mu'minin. Ya ce mishi, ai an-nushu rifqun, an-nushu rifqun. Wannan wa'azin shine abi a sannu a hankali. Shine sai suka gama magana, sai suka fita. Da suka fita sun ba shi kuɗi yaki karɓa ko? Sai suka ce, to bari tunda mun dan ɗauki mintuna kuma mun ɗan ji motsi, bari mu koma, shin ko zai karɓa kuɗin. Da suka koma sai sake ganin su, sai kawai ya zauna yana kallon su, suna mai magana bai ba su ansa ba. Sai wata a cikin gidan ta ce musu, wannan fa yau kun zo kun masa mishi, shi cikin dare ibada yake yi, ku bar shi ya huta. Sai sarki ya ɗau kuɗin shi suka fita. Shi yasa Fudail ibn Iyad da Hassan al-Basri, wane ne ɗayan? Naga mutum uku ne. Kalimatuhum aw kalamuhum takhruju min mishkatin nubuwa an ce. In sun yi magana, in baka yi hankali ba sai ka ce ma annabawa suka yi magana. Irin maganganun su ne yayi wasu su yi tarkibi su saka sunan annabi da riwaya, sai su ce qala rasul sallama. Min mishkatin nubuwati. Amma nagarta da suke da itan ita ce ta mayar da maganganun su haka. Haka shi Hassanul Basri ya shiga gurin Ibn Hubaira, wannan kuma wani labari daban ne. Da ya shiga gurin shi suka gama sai ya fita. Da ya fita, fa'iza huwa bil qurra'i ala al-bab. Wannan mazhabi cikin siyar, Abu Nu'aym cikin Hilya ya kawo wannan labarin. Da ya fita ya tarar da masu waɗanda ciki ake ce musu malamai, masu ɗaukan abin nan, ko kuma ka ce masu ba da fatiha a yi a shafa, masu neman kujerun hajji ne da umara, irinsu ne ya tarar a kofan gidan. Allah ya rufa asiri. Masu neman mutumin da zai je gurin mai kuɗi ko sarki, shi malami ne yana wa'azi. Wannan malantan ha ta yi mai connection, yana da wato mu'amala da manya, sai ya yi amfani da wannan ya nemi abu a gurinsu. Irinsu ne ya tarar. Mun ji wannan? Wanda zai ce to fa gashi nan, wani fa ya je zai ce mun yi muku addu'a kaza da kaza da kaza, ya yi fatiha a bashi wani abu ya fita. Wani kuma zai ce yaya, sai ce to gashi nan dai azumi ta kusa, kada a manta da mu kujerun umra.
Yaya hajji ta kusa, kada a manta, irin waɗannan ne masu amfani da malantan suna neman duniya. Da ya tarar da su sai ya ce musu ma yujlisukum hahuna. Hassan al-Basri ya ce musu kai me aje kwana, me kuke yi a nan? Turiduna ad-dukhul ala ha'ula'i al-khubatha. Yace kuna so ku shiga gurin waɗannan mutanen da ake ce musu kazamai, gurin su kuke so ku shiga. Yace musu amma wallahi ma mujalasatuhum mujalasatal abrari. Yace zama da waɗannan mutanen da ya toku ya hankali ba biyayya a cikin, wato ba biyayya ga Allah a cikinta, ba zama ce na masu waɗanda suke nagartattu ba. In dai kun yi kusa da su to ku ya hankali. Zammul mali wal jahi a ciki zaka ga irin waɗannan labaran. Yace musu tafarraqu farraqa Allahu baina arwahikum wa ajsadikum. Ku tashi ku bar nan, Allah ya kashe ku, Allah ya raba tsakanin jikunanku da rayuwanku. Jana qad fartahtum ni'alakum wa shammartum thiyabakum wa jazzastum shu'urakum fadahtum alqurra fadahakum Allah. Yace gashi nan kun zo kun kakkaba gemunku, kun yi gemu, ha? Kun daddaga wandunanku, kun saka alkyabba da sauransu. Amma me kuka yi? Kun zo kun zubar da mutuncin masu karatun alkur'ani, makaranta alkur'ani da malamai, kun zubar da mutuncinsu. Yace wallahi law zahidtum fi ma indahum, da a ce kun kyamaci abubuwan da ke guraren waɗannan mutanen, duke ne ai, da kun nuna ku ba kwa bukatan abin da ke gurinsu, la raghibu fi ma indakum, da sun yi sha'awan su yi mu'amala da ku, sun yi sha'awan iliminku da karatunku. Walakinnakum raghibtum fi ma indahum, amma ku kun nuna kwaɗayinku ga abin da ke gurinsu. Fazahidu fikum, sai su ma sun kyamace ku suka raina ku. Kaji wannan bayanin da yayi? Sai ya ce Ibn Adam, as-sikinu tuhad wal kabshu yu'laf wat tanuru yusajjar aw yusjar. Yace as-sikinu, to ko ai hankali, wuka aska, tuhad ana kaifafawa, ana sa mata kaifi. To in ka ga wuka ana sa kaifi, me ake yi? Me za a yi? Amma dai ai wukan a lokacin da kake sa kaifin yana da kyau ko babu? Fes ne ai. Sasan da ke bakin ma ya tafi, sai ce kai yana da kyau, aikin ba kyau fa. Daga ƙarshe me za a yi? Wal kabshu yu'laf. Haka rago za a ringa bashi abinci ya ci, ya mulmule ya yi jiki. In kai kai wannan yana da kyau, zai kai 350,000, amma ƙarshe menene? Yanka shi za a yi. Wattanuru yusjar. Tanderu ko tanda inda ake hura wuta, ya ce yusjar, za a hura wuta ne, a fura shi yayi jazir, amma mai ƙarshen za a gasa wani abu ne shi ma. Me yake ce musu? Kuna son mota ko? Kuna son kujerar umra? Kuna son manya-manyan gidaje ko? Ku yi, ku yi, amma dai ƙarshen ta menene? Za a cinye muku karatunku da addininku ne. Na'am, sai a yanka. Ka tara abin nan dukiyan ba an hura wuta, me zai faru? Sai a gasa ka kai. Haka ne? Shi ragon ya mulmule, me zai faru? Sai a yanka shi. Kai ma haka. Ka je su baka, ka hada baki da ja, baki da fari. Haka ne ba? Sai ku je kai tai ka samu, kana da gida a nan unguwan, kana da gida a can, kana da motoci, ha? Kana da kai kadai, kana da masallacin juma'a uku. Babu ne? Kai kadai masallacin juma'a uku, wani biyu. Kana da masallacin juma'a biyu, masallacin hamsu salawat biyu.
Kai kadai. Wallahi akwai wanda yake sallan juma'a biyu. Juma'a biyu. Zai je ya guri ɗayan kuma ya zo da wuri ya yi a ɗayan. Me ya zafi? Me ya zafi ne? Gurin aiki ne? Bature ma aikin shi bai yarda da wannan ba fa. Bature ma bai yarda da ka haɗa abu biyu, aiki biyu a lokaci ɗaya ba. Amma kai kadai juma'a biyu? Wannan me kenan? Ra'aita? Ka ji bayanin da shi Hassan al-Basri ya yi. Ya yi musu tsawa. Kaga tun wancan lokacin akwai waɗanda suna amfani da rigan malantan su nemi kuɗi, sai su ce kai ai wani yana da connection. Me za ka yi connecting ne? Ba abin da za ka yi connecting. Kai ɗin ne ai. Karatunka ya yi connecting din mutane ga Allah. Amma kai fa, me connection na me kake so kai? Ha? Idan ka karbu da irin wannan abubuwan. Kuma wannan abin ta yi yawa, shi ya sa wani lokacin izzatun nafs. Ha? In ka saboda kare mutuncinka an kayi wani abu sai wani yana ganin kaman girman kai ne. A'a, baka san abin da yake tafiya cikin fagen ba. Ai su waɗanda suke ɗan wa'azi da karatu sun sani. Akwai da yawa, due respect, 'yan boko. Mutum ne ya je su Abuja da sauransu ya yi mu'amala da irin wadda sun ɗan yi karatu ko sun yi karatu suna musu faɗanci. Shi malami ne amma yana faɗanci. Yana faɗanci. Muna ji? Yana wa waɗancan, kai malami ne ka zo kana karantarwa, kana wa'azi a masallacinsu da sauransu. Ka zo kana faɗanci. Wannan ya yi musu faɗanci, wannan ma ya yi musu faɗanci. Har shi malamin wani lokaci kai ya haka? Ana mishi magana da irin wannan abin nan sautin. Ai an ce muku kar ku yi kaza. Ku ɗin nan. Shi ma yana ce eh to ai haƙuri. Yana bi a hankali sabida an ba shi gida, an ba shi mota, an kai shi umara. Me zai yi? Zai bi sannu a hankali saboda waɗannan abubuwan kar su kubuce. To irin mutanen da suka yi mu'amala da irin waɗancan matattun, in ka hadu da su sai ya yi yunkurin mu'amala da kai irin wadda yake yi wa waɗancan. A nan ne ake samun mai matsala. Yana maka kallon irin waɗancan, kai ma kana ganin shi, shi ɗin ma kan shi musiba ne. Kana Allah Allah ku rabu. Ko ba haka ba ne? Ka kalli shi Fudail yadda yake, ka kalli abin da Hassan al-Basri ya faɗa. Shi ne kai ɗalibi ne kana karantarwa, kana wazi, kai sana'a. Wallahi kai sana'a. Karkaraina da kaɗan ne ake farawa. Ka cire a kwakwalwanka wannan tunani na yaushe zan samu kujeran umara da hajji, ƙarya ne wannan. Wasu wani lokacin wasu kudajen in ka je umara da hajji mai kai cinye ruhin karatunka kai. Haka ne. Allah rufa asiri. Allah ya rufa asiri. Amma ka cire a ranka ba dole ba ne, ba lalle ba ne. A cikin manya-manyan malamai ka karanta har su al-Imamul Baghawi mai sharhu sunna ya yaƙin hajji ne? Ka je ka karanta siran shi. Akwai cikin malamai manya amma ba su yaƙin hajji da umra ba. Kuma ba su je gidan wani sun ce mishi a ba mu kuɗi mu je mu yi aikin hajji ko umra ba. Babu, tashin hankali ne. Allah ya ce liman istata'a, ka iya ka je. Haka kuma kuɗin ka nema kai naka. Ka nemi naka kai yadda ba wadda zai isa ya maka gori. Mun ji wannan bayanan? Amma wai ka jira wasu su baka? To in dai ka jira an baka, mutum ya zo ya baka masallaci da makaranta da gida Da mota. Kuma wannan mutumin ya ce fi sabilillahi ku tafi, ba ku ba shi, in ta gyaru ku ne, in ta lalace ma ku ne, ku tafi. Akwai su amma kaɗan ne. In kun haɗu za su mayar da kai kaidin remote ne. Akwai wani masallaci ma shi ɗin, su waɗanda suke gina masallacin ma tunanin da suke yi, limamin da za su kawo su ne ma za su dubi kan irin hutuban da yake yi da irin wazin da yake yi. Kaga saboda su ne suka karantar da shi, sai su sarrafa shi. Tun da kun iya ku karantar mana, ku yi wa'azin a gurin. Amma ana yin haka. Masallaci kai yanzu mutum karatun da kai na tsawon shekarun nan, mutum ya zo ya ce wane eh ka zo ka yi mana sallah a masallacin nan. Amma akwai wani limamai guda biyu da suke karatu. Ai bai baka masallaci ba. Ya yi amfani da kai ne sai kai maka karɓa. Wallahi gwara ka zo na ba masallaci. Saboda masallacin kanshi ba tashin hankali ba ne ba. Na'am. Mutumin da ya ɗauki masallacin gurin neman kuɗi, a'a, wannan labor market ne a gurin shi. Na'am. Amma wanda yake yi da gasken, in ka zo ka ce mashi masallaci, ce a'a, Allah ba zai karɓa da abin nan ba. Sai kun yi da gaske. Saboda haka irin wannan tunani na mutanenmu na an gina masallaci, wannan ma zo ya ce a bashi limanci, wannan ma zo, wannan tunanin ka cire a cikin kwakwalwanka. Ba ruwanka da wannan. Me za ka yi? Kai ka je ka nemi naka. Nan Najeriya ne ba Saudiya ba. Na'am. Nan Najeriya ne ba Saudiya ba. Wasu kuraren ƙasashen Larabawa an kaje ka yi karatu, eh, shi sarkin ne zai gina masallaci da makaranta ya ce ka zo ka yi aiki kuma su biya ka. Amma nan fa wasu ne in sun zo sun yi sai su sarrafa ka. Cikin malamai kaga abin da ya faru a Kano nan na masallacin bin Usman hafizahullah, Masjidus Sahab. Kai kana da kuɗi, ka zo ka ce wa mutum wane eh wannan masallacin naka, eh za mu gina masallaci a guri kaza. Ha? Mun gina sai nan za ku yi ƙaura ku je can. Ba haka aka yi ba? Ni wallahi da aka yi wannan maganan sai na tuna wancan maganan da Malam Albani Zaria ya yi rahmatullahi alaihi. Wasu ne suna sallah a masallacinsu, sai an ce za a gyara musu masallacin, sai Albani ya ce musu kar ku yarda, wannan masallacin me ya rage muku? Kuna sallah ba abin da ba kwa yi, eh in dai an zo an rusa masallacin nan an gina, ya ce musu masallacin nan ba naku ba ne, nasu ne, saboda haka ku yi sallah haka. Kaga shi na Masjidus Sahaba ma abin da ya faru, kai a zo a ce maka masallacin nan zaka je can, ha? Kuma shikenan a zo a gama ba sai a ce maka kai ne Imam 3 ko 4 ko 2. Wani irin karatu ne wannan jama'a? Kuma kai da kana da kuɗin kai wannan, gobe kai da shi malamin a gaban Allah za ku saya ai. Na'am. To wannan wani karatu za ka samu a ciki kai? Nan Najeriya ne, kai amfani da kwakwalwanka. Kar mutum ya yi wasa da hankalinka. Ka sa a ranka wallahi ko ba masallaci ba ka ce a'a ni in ta kama ma rubutu zan yi a gida, cikin gida littafin zan rubuta, ba wanda zan karantar in ta kama. Kar ka ce sai na samu masallaci, a'a ba sai a masallaci ba ne ba. In ji wannan bayanin? Shine kar ka sa kwakwalwanka yaushe zan samu masallaci, a'a a wani karatun a ina ka ce milestone ne abin, in ka kai kaza za ka samu. Ƙarya ne wannan. Kawai ka samu wanda za ka ɗan karantar da su ɗaya biyu ɗaya biyu, in ta kama mutum ɗaya. Lan yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am. Abin da ake so shine a yi conveying na message ɗin, a isar da sako, mutane su samu shiriya. Wannan shine fa. Kuma kaga yadda a wannan zamanin adda Allah ya kawo sauƙi, kaga irin iskancin da ake yadawa, kuma kaga quacks cikin masu karantarwa, kuma akwai nagartattun duka mai ba su daman social media ne.
Social media shi ya ba da wannan dama. Saboda aka ka kwantar da hankali, ka yi abin da ya dace, amma kar ka sa a ranka cewa ni Allah kai ɗin ba kai ba ne, kai ɗin wato kai bawan Allah ne. Amma wannan tunanin na mutum ya samu sai shi wai ya samu, wannan musiba ce. Ba wannan ba ne ba ta sa mutum kuna tare, ha? Wani ma abokinka, mutum ya samu admission a Egypt ko Saudiya, masallacin abin nan ne jami'an Madina, shikenan sai mutum ya canja, yana ganin shine a gaba. Ba haka ba ne ba? Yana ganin shine a gaba. To sahabbai ne suka karantar da kai? Ba su ba ne. Sahabbai duk sun mutu, tabi'ai sun mutu, tabaul atba'atun sun mutu, sama da shekaru dubu da ɗaruruwa. In ka je can ka dawo kai ne ai, ko ba kai ba ne? Kai din ne. To me ya canja? Kyawunta in ka zo halinka ta sake gyaruwa, amma in ka zo wani sai ya zo da girman kai, wai shi ya je can ya yi karatu. Kaga karatu ba ta yi amfani ba kenan, tunda abin bai zama makarimul akhlaq ba. Akwai wasu haka. Saboda haka duk abin da za ka yi, ka siya ka duba me ya dace ka yi, wani irin mu'amala ya dace ka yi. Amma dai kar mutum ya ce shi kam dole sai ƙarya ne wannan. In ji wannan bayanin ba. Saboda haka a matsayinmu na ɗalibai kuma masu karantarwa da wa'azi, kai ɗalibi ne, ka bi tafarkin salaf, ka karanta siransu, yaya suka rayu, amma kar ka kalli abin da ake yi yau. Kar ka zama abi rima a sha kiɗa. Kana ganin wane ai akwai capacity, ya samu masallaci, an ci gaba. Wani irin ci gaba ne? Ci gaba sai a lahira za a gane, a duniya ba za ka gane ci gaba ba. Mutane mun so a gurin su ci gaban menene? Babban gida ne da mota da babban masallaci. Kaga wannan karatun da muke yi, ka ɗauko wannan karatun ka kai shi wani masallacin, sai yanzu mutane suna ganin kai wannan karatun akwai quality. Su me suke gani? Infrastructure ne. Yes, this is the psychology of the people, including the leaders. Na'am. Infrastructure ne. Amma gini zai karantar ne? Blog na banza zai karantar ba shi. Amma ka rubi internet, har abin nan a ƙarƙashin ice ana karantar da Shatibiya. Ka je Maghrib, gudu za ka yi wallahi. Yara kanana in ka ga karatun da suke yi. Mutum malami zai karantar da ku tafsiri, zai ce muku to gashi wannan abin da na rubuta, na zauna ina nazari ne, na fahimci wasu abubuwa cikin ayoyin gasu. Min fikrihi ne. Wani ma ya yi rubutu makhtuta a jibge a cikin gida, ilimi ne kuma. Kai ne a gurinka wani dan fallen fefofin da ya rubuta da ilimi abin da ma bai da ma kima. Yanzu cikin littattafan da ake buga wannan wasu suna da ma amfani ne? Bola nawa a ciki? Da yawa. Kala ne kawai. Yana da kyau, amma ka buɗe fa karatun zagin ka zai yi, ba wani daɗin da za ka yi. To kar mu tsawaita wannan, amma wannan shine hakikanin al'amarin. To sai bari mu ga baiti na za mu iya karanta. Sai malam ya ce, man ashara an-nasa laqa minhum nasaban li'anna susahum baghyun wa udwan. Malam ya ce man ashara an-nasa, wanda ya mu'amala da mutane, wanda ya cuɗanya da mutane, shine ashara ay khalata ne. Man ashara an-nasa, wanda ya cuɗanya da mutane, yayi mu'amala da su, laqa minhum nasaban, to lalle zai samu wahala da bakin ciki tare da su. An-nasab, za ka yi mu'amala da su, so za su baka haushi kuma su baka wahala. Me yasa? Li'anna susahum ay asasahum, saboda asalin su, tushen su, baghyun wa udwanun. Su dama a cikin tafiyan su da yadda Allah ya yi su, suna da baghi da udwan, shine ƙetare iyaka da zalunci. Al-baghy wal udwan, zalunci da ƙetare iyaka, al-udwan.
Innahu kana zaluman jahula. Akanta ne, akan wannan ne malam ya faɗi wannan magana. To a nan abu ne wadda yake zahiri, in ka shiga cikin mutane kana mu'amala da mutane, to lalle za ka ji haushi, a baka wahala. Wani ya yi maka alkawari gobe ƙarfe 10 za mu haɗu a guri kaza, ka je kana jiran shi kana hamma, sai ƙarfe 10:30 ko 11 zai zo. Kai da shi ne biyu kaɗai, kuma zai ce Africa time. Ƙarya ne, Africa time munafunci ne, munafunci ne wallahi. Wanda ya yi iltizamin Africa time fi khaslatun minan nifaq ne, rashin cika alkawari. Kana tafiya a waya kana ƙarya. Ai in daɗinta ne kai gefe, inda ana zaman lafiya kai gefe can, kana da gida da komai, ba kowa, kai kadai, kai ibada, kai karatu a kamar yadda wasu salaf suka yi. Mutum zai je kan dutse ya yi daki, ya rabu da mutane kaf, yana ta ibada, zai samu nasuwa da kwanciyar hankali. Amma ka shiga cikin mutane fa, wadda bai san sunanka ba ma zai yi magana a kanka. Bai san ka ba, bai san sunanka ba, amma zai yi magana a kanka. In ka yi alheri za a zage ka, in ka yi sharri ma za a zage ka. Shi ne mai za ka yi? Ka ɗauki wannan ƙa'idan a rayuwa, ka nemi yardan Allah. Abin da kake so ka yin, shin Allah baya son wannan abin ne? A'a, ba matsala. Yana so ya, ko kuma halal ne, eh, kuma ba zai jawo maka musiba ba, eh, kawai ka yi. Amma fa wannan kayan mutane za su yi magana. A'a, to su ai alheri ma suna magana, alqur'ani ma sun yi magana. Annabi ya zo ya karantar da alqur'ani, su ce ba sa so a karantar da su alqur'ani. To duk abin da ka yi, kamar yadda aka ba da labarin mutum ne shi da ɗan shi da jakinsu, wannan abu ne sananne. Suna tafiya suka hau, uban yana kan jaki, yaron yana kasa. Sai mutane suka ce, kai, mutanen yanzu kaga mugunta, mutum yana kan jaki, yaron yana tafiya da kafan shi. Sai uban ya sauka, yaron ya hau. Wasu da suka gani suka ce, kai, wannan uban mugu ne, yaro akan jaki, uba yana tafiya abin nan, haka ne ko? Yaron ya sama ko? Sai suka ce, kai, wannan yaron, yaran yanzu ba su da kunya. Sai suka sauka, jaki shi kadai. Sai mutane suka ce, kage wawaye, ga sunan da jakinsu ba za su hau ba. Sai su dukansu biyu suka hau. Suka wasu suka ce, kai, kaji mugunta, ku biyu kuka ku hau kan jaki ɗaya. Raita duk abin da ka yi, ka gina gida ka gani. Misali, gidanka yana da hanyoyi huɗu, ka buɗe ƙofa ta nan, wasu za su ce ai da ya buɗe ta can. Ka buɗe can, wallahi sai ka yi 360 degrees ne. Ka buɗe har ta gefen haka 45 degrees ko? Ka yi nan ma. Wasu sai sun yi magana su ce, kai, ka ji fa. To me za ka yi? A'a, kai kana yawan zuwa ta nan, eh, buɗe ta can. Za su yi magana, ba ruwanka da su, gidanka ne ai. To rayuwar mu haka za ka yi. Amma da yan magana ne za su yi, maganan kam za su yi. Kaga maganan da muka yi na dazun nan, ai Muhammad ya sani. Mutum zai kira ka zo ka yi harkan karatu, amma irin mu'amalan da za su yi maka, ha? Sai abin ya baka mamaki. Sai wani lokaci ma kai da kanka ka ce, ah, ni da nan anya karantarwa nake yi, anya. Saboda mu'amalan da suka yi maka din zai baka mamaki ne. Wannan gharib ya rajul, ba'd an-nas la yadrun wa la yadruna annahum la yadrun. هذه المشكلة. إن كنت تعامل هذا من المغفلين ومن لا علم لهم، أنا تصبر. Mutanen mu dama in kana mu'amala da mutanen mu sai ka yi haƙuri, saboda ba addini, ba addini. Wani kuma ya ta jin wa'azi, saboda jin wa'azi nan yana ganin kanshi malami ne. Akwai su da yawa.
Duk abin da za a yi zai sa baki. Ina marje din shi? Wannan wa'azin ne. Kaga masu karatun ahlari ba gwara su ba, za su buɗe littafi su ce ga mai ahlari ya ce. Amma kai da ka ji daga gurin wani da kai baka ma san shin ya faɗi abin daidai ko ba daidai ba ma baka sani ba, kuma shine marji'inka, kuma duk abin da ake yi zaka sa baki. A majalisa shine malami. Da haka ba ne? Haka ne. Ba zai yi shiru ba. To mutane in ka shiga cikin su me zai faru? Za su baka haushi. Kai lada ne masallaci ne, in baka yi haƙuri ba za ka rufe masallacin. Wallahi sai in baka yi hankali ba sinuwa ma za ka yi. Za ka ce kai to amma dai na sallan mana. Za su baka haushi. Haka limamin masallaci ma. Ka zo da wuri su yi magana. Kai leti su yi magana. Kai rashin lafiya su yi magana. Kai tafiya su yi magana. Duk abin da kai sai sun yi magana mutane. To me ya kamata ka yi? Ka yi abin da yake daidai kawai. A amma na yi kaza ba za su yi magana ba. Ƙarya ne. Allah subhanahu wata'ala ma shi ya halicci mutane, amma suna magana akan Allah ko ba sa yi? Sanyi wani zai ce kai shi baya son sanyi. Zafi kuma wani zai ce kai zafin nan. Damuna duka. Wa zai iya da su? Allah ne kadai. Amma kai fa kawai kai abin da ya dace. Shi ne ma kisa sallam ya ce المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم أعظم أجرا من المؤمن الذي يخالط الناس ولا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم. Mike sallam ya ce muminin da musulmin da zai shiga cikin mutane ya cuɗanya da su, aiki zai haɗu su, abin da zai amfani da al'umma zai je ya yi, duk abin da zai iya amfanar da mutane zai yi, ba a nufin zaman majalisa, abin da zai amfanar da mutane zai yi, kuma yasbiru ala adahum, cutar da shi da suke yi nan zai yi haƙuri. Annabi ya ce a'zamu ajran, shi ladan shi tafi girma min almu'min alladhi la yukhalitu an-nas, kan wanda baya shiga cikin mutane ya tazala ya ce kada Allah cikin hankali. In ma ya shiga wala yasbiru ala adahum, ba zai yi haƙuri kan abubuwan da suke masa ba. Kaga wannan hadisin me ke karantar da kai? To kai haƙuri, kai mu'amala da mutane, amma magana sai sun yi, za su baka haushi, kamar yadda muka faɗa. Lada ne masallaci ne, liman masallaci ne, shugaban makaranta ne, shugaban anguwa ne, duka za su yi magana. Amma karkaki wannan abin in dai kana amfanarwa. Sai dai abin ya zama dararuhu arjah, cutar da kai da zai yi tafi girma, to a nan sai ka bari. Mun ji wannan bayanan? Saboda haka shugabanci ma haka, mutum ya shiga ne zai ce tab wani abu ashe dama haka ne. Wani man ya shiga kanshi baki kirin, amma ya shiga kafin yin shekara 2 ko 3 nan sai ya furfure kafin ya fita. Saboda mu'amala da mutane ne, the most difficult creation to deal with, dan adam mai kafa biyu wannan shine zai baka wahala sosai. Wani mutum wasu su biyu kadai ne a cikin gida, amma sai ga ɗayan azaban da ke ganawa ɗayan za ka yi mamaki. Wallahi wani har ya furfure akan wannan, kuma bai bar gidan ba. Ba shi yasa ba da za ga wani ya yi aure bayan shekara 5 6 sai ya gudu. Ba haka ba ne? Gudu zai yi ya bar su. Wani zai yi shekara 20 kafin ya dawo. Menene duka rikicin duniyan ne? Shine mutanen kana mu'amala da su sai sun baka haushi, sai sun yi magana, amma me za ka yi? Ka yi haƙuri. In akwai abin yana da amfani, ka yi haƙuri. Kamar yadda muka faɗa, wani shi ya yi karatun amma sai ya aske gemu, ya aje gashin baki, ya ce shi ba zai karantar da 'yan iska ba. Ya ce za ka karantar da mutum ya zo ya rena maka wayo? To sai an rena maka wayon. Za ka karantar, amma wani zai rena maka wayo. Za ka karantar da shi, wani ka karantar da shi ya zauna a gefe shi ya zage ka. Wani ba shi ba iyayen shi su zage ka. Wani ya ce ma wannan makwaɗaici ne. Duk za su faɗa. Amma ba shegen da zai iya je ya shafe ladanka ai. Ka yi to kai. Ko ba haka ba ne?
Malu kawai. Amma karka ce to ai za a yi magana kai na daidai ne, eh kai kawai. Mun ji wannan bayanin? Kaga mata da su za su fahimci wannan karatun. Kaga su da maza daban ne. Kai za ka iya jurewa. Kai kana da matsaloli 20, kai gam ka zauna namiji har furfura ya fita. Amma mace fa rabi na ɗayan sai a hargiza gida. Kaga wani bidiyo ko? Mutum yana da matsaloli 99, shi ya zauna. Ita matsalanta ɗaya ne, shine kuma yana mata lallashi, ayi haƙuri. Kaga da wannan karatun mata za su fahimta zai musu amfani. Amma khuliqal insanu da'ifan wal mar'atu ad'af. Amma mun ji wannan bayanin? Saboda haka sai mutum ya zama mai haƙuri. In ba haƙuri ba za ka ji daɗin rayuwan ba. Sai malam ya ce man yufattish anil ikhwani yaqlihimu fajullu ikhwani hadha al-asr khawanu. Kaji wani karatu shi ma. To wannan shi man ka fahimta zaka ji daɗi a rayuwanka. Yace wa man yufattish anil ikhwani, wanda ya binciki 'yan uwa, abokai da waɗanda yake rayuwa da su, ya ga wannan ya halin shi, wannan fa ga abin da yake mun, wannan fa kaza ne, wannan fa na yi mishi kaza bai yi ba, wannan fa mun yi abu kaza ga abin da yake mun, wannan fa na yi tafiya na ce mishi kaza bai yi ba har na dawo. Yaqlihim, mala ya ce zai kisu, zai rabu da su. Qala yaqli qilan. Kasan akwai qala yaqulu qawlan, qala yaqilu qailulatan, da qala qala yaqli qilan ne. Yaqlihim, zaka kisu ka bar su ka ce wannan ashe munafiki ne, wannan ba mutumin arziki ba ne, ashe kaga abin da ya man. Me yasa? Mala ce fajullu ikhwani hadha al-asr, mafiya yawan 'yan uwan wannan zamanin khawanu, macuta ne, maciya amana. Ado haka ne? Ka gani? Zahiri ne. Mutum ka yadda da shi, kun yi tsawon zamani da shi, ka zo ka dinka mashi amana sai ya gudu, ya ɗauki kuɗin ya gudu. Wannan abu ne wadda da mutane sun ji za su ce eh haka ne. Wani kaɗan, wani da yawa. Wani ya zo ya gina gida ha? Inda zai riƙe kaza, zai kiwon kaza. Mai gadin da wasu wadda suke aiki a gurin suna cutar shi. Ha? Su ce eh to yau ranka dare abin da ya faru ne ba mu sani ba, amma yau 70% ne aka samu na kwai, 30% na su tafi, ba su sani ba su ma. Sun sani. Sun sani. Ka yarda da su ne, amma sun me? Sun hayince ka. Waɗannan abubuwan da yawa ne kuma abu na hayincin nan. Asali aikin gwamnati ma haka, an zo an baka aiki ofishin nan, ana ganin kai da nan amintacce ne za ka riƙe wannan gurin. Sai an zo an baka, ka cuci mutanen, ka cinye kuɗin, ka buga zeros, ka ɗauki kuɗin. Hayin ne kai. Khawan. To khawanan ne suka yi yawa a ƙasar. Khawanan ne suka yi yawa a ƙasar. Kaga mutumin da ya tara abin nan ciyawa a kan shi. Wannan mutumin da ya tara ciyawa a kan shi zai iya kashe wuta? Za ka iya kashe wuta ne? Me zai faru? Kana kashewa kai mana kanka zai kama da wuta. Shi ne abin da yake faruwa a ƙasar. Saboda haka wannan ya za ka yi? In kana da abokai kana ganin wannan ma macuci ne, wannan ka nemi shawara a gurin shi, to shawaran da ka nemi a gurin shi ma annabi ya ce almustashar mu'taman. To kaji ka nemi shawara a gurin shi kuma kaji maganan da kai da shi kadai kuka yi, kaji kuma a cikin anguwa ana hiran maganan. Haka ne ko ba haka ba? Ana yin haka. Ku biyu kadai. Nafsatu masdur ne. Zuciya an yi maka abu baka ji daɗin shi ba, kana zaune haka ce kai bari kun je gurin wane, kun je kun yi hira wane, an yi ma abu kaza da kaza da kaza, wallahi ban ji daɗi abin ba. To ya baka haƙuri. To sai bayan sati biyu ka ji ana wasu suna hiran. Ko ba haka ba ne? Almustasharu mu'taman, kai macuci ne, baka riƙe amana ba.
Tafi na dukiya. Saboda dukiya wani wadda bai sa dukiya a cikin zuciyan shi ba, in an cinye kuɗin shi zai ce to alhamdulillah dama babu muka samu, Allah ya ba mu wani. Wani zai ce mato yanzu ma yau in na yi sadakan wannan kuɗi ba zan zo na baya, shikenan. Amma wanda an bata maka rai fa, an zo an tsaga maka zuciya, kusira qalbuk, haka ne ba? Inna fi qalbi, menene ya ce? La taskubuha, la takhmiluha illa abran. Nan inna fi qalbi jamra la yakhmiluha illa abra ya ce. Kaga abu ne ya matsa maka, kun zo kun yi hira, amma an je an baza abun. Kaga wannan duka menene? Cin amana ne. To in dai wannan mutumin abokinka ne kuma kuna zaman lafiya da shi, me za ka yi nan gaba? Kar ka ce mutumin banza, ka sine mishi, ka ce nan gaba za ka zo gurin shi ba. A me za ka yi nan gaba? Kakka faɗi asirinka, saboda ai akwai inda zai maka amfani. Ko in kun zauna ku yi hiranku, akwai abin da zai yi amfani, to ku yi wancan ɗin. Mun ji wannan magana? Ka yi haka za ka zauna lafiya. Amma farko kafin ka gane su ɗin za su baka haushi. Wannan ya maka kaza, wannan ya maka kaza, wannan ya maka kaza. Amma daga baya ka zo ka fahimce su, eh shikenan. Mun ji wannan bayanin da kyau? Shine in ka ɗauki irin wannan rayuwan za ka ji daɗi. Saboda ai wani gashi nan ka zo kun yi magana, ya je ya baza abin, amma kuma in ka zo ka nemi shawara akan kuɗi, yana baka shawarwari masu kyau, sai ku yi wannan ɗin. Abokinka ne, kuna zuwa gurin karatu, kuna muraja'a tare na Alkur'ani, eh yayi maka wani abin da baka ji daɗin sa ba, eh to irin wancan abin kar ku yi nan gaba, sai ku zauna ku yi muraja'an ku. Amma ka ce to nan gaba wannan alherin zai tafi. In ka ɗauki abin haka za ka zauna lafiya. To khairul kalami ma qalla wa dalla ne. Saboda lokaci za mu sai a nan. Darasin mu na gaba mun zo sai mu tashi kan man istashara suruf ad-dahr qama lahu ala haqiqati tab'i ad-dahr burhanu. Wannan karanta daidai, Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Sai 'yan wato jama'a su yi haƙuri, yau in mun tashi sai bayan azumi. Yauwa, yau in mun tashi kuma duk karatuttukan da muke yi, kabiraha wa saghiraha, diqqaha wa jillaha, mun rufe. Yauwa, mun rufe duk karatun da muke yi, mun rufe sai bayan azumi insha Allah ta'ala. Mun ji nan in akwai karatun ka za mu yi maka magana, mu ce kai makhsus ne, mun yi takhsisin ka. Amma ba mu yi takhsisi ba, am ne. Yauwa, akwai abubuwan da muka saka gaba insha Allah ta'ala za mu yi shi, shi ma Allah madaukin sarki ya ba mu nasara kan karatun ne. Akwai abubuwan da mun saka gaba, saboda haka sai su ƴan uwa musamman ɗalibai su saka cikin addu'a, Allah madaukin sarki abin ya amfana kuma ya sauwaka mana mu samu mu gama abin da muke yi. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allahumma barik lana fi Sha'ban wa ballighna Ramadana waj'alna min al-maqbulin al-faizin ya arhamar rahimin. Allahumma yassir umurana واختم bis salihati a'malana. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أنت أعلم بما تكن صدورنا، اجعل لنا من أمورنا فرجا ومخرجا واقض حاجاتنا إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نجعلك في نحور من عادونا ونعوذ بك من شرورهم، اللهم اكفناهم بما شئت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.